To, Honorable, masu kallon mu da saurare za su so su ji ra'ayinka akan wannan magana da aka ce cewa an kai ku ƙara kotu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna godiya da Allah ta'ala da ya gwada mu wannan wata mai alfarma, kuma ya kasance cikin wannan wata da muke kowa ke buƙata ya ga kanshi ciki. Wannan ƙalubale na abokin takarata da Allah ya jarabe shi ya taso da shi, wanda sanin mu ne, sanin kowa ne, Aminu Chindo ya ci zaɓe Katsina. Kuma sani na ne da ni da iyalina da dangina da magoya bayana cewa na samu halarcin da an daɗe Katsina ba a samu irin shi ba. To, alfahari na da nake yi, yadda al'ummar Katsina suka bani wannan tabbaci tare da goyon baya cewa zan zo in musu wakilci na gari. To, ina tabbatar maka da cewa wannan tabbaci da suke da shi a kaina zai tsaya ya kasance shi ne garkuwa gare ni akan wa'annan abubuwa da suke bijirowa, hidima da gwamnati ta tasan mani kan yadda za a bijiro, yadda za a shi zaɓe daga hannuna, wanda ba zai yiwu ba, ba a taɓa yi ba, kuma ba za a fara kaina ba. Mai wahala dai ita ce na ci zaɓe, na kada su da ƙuri'a kusancin 17,000. To, wannan abin alfahari ne gare ni, kuma ina kallon wannan abin a matsayin abin mamaki. An kada ka zaɓe, kuma ka tabbatar da an kada ka zaɓe. Bayan kada ka zaɓen nan da aka yi, ka tafi da hikima wai kake so kuma wai ka anshi zaɓe. Ta ina zaɓe zai zo wurinka tun da ba kai Allah ya ba ba? Wannan abu ne wanda ke tabbatar mana da cewa rashin ilimi ne na addinin Musulunci da tawakkali ga bawan shi. Ka nemi abu Allah bai baka ba, kuma ka kasa yin haƙuri, ka koma ta wata hanya, kana son wai kai amfani da wata dama ta gwamnati ka ce wai ka je ka anshi zaɓe daga hannun Aminu Chindo, wanda Allah ya ba tare da goyon bayan al'umma Katsina Local Government. Ina son in tabbatar maka da maganar wannan ƙorafe-ƙorafe da ake ji da mutanen da ke saurare na da wa'anda abin ya ɓata ma rai, su tabbatar da cewa ita shari'a ba hannun abokin takarata take ba, shari'a ba hannun magoya bayan shi take ba, shari'a hannun Allah take. Kuma ni shari'a Allah ita ce nake kallo, kuma ita ne dogaro da ita. Allah ya kawo ni inda nake, kuma insha Allahu ina son in tabbatar maku da cewa babu yadda za a yi abin da ya faru a kan kama karyar da suke yi ya faru a kaina. Zaɓe dai na ci zaɓe kuma baya amsuwa insha Allah.
To, alhamdulillah, Honorable. To, akwai raɗe-raɗe da ake ta yi, mutane suke yi akan cewa akwai wasu mutane wanda suke amfani da dama ta gwamnati da ke hannunsu, wanda suke zuwa suna yin amfani da wannan dama yadda suka ga dama, suna yin to their favor. Cewa akwai records da suke zuwa suna tampering da su saboda suna da access da su. To, me za ka iya cewa game da waɗannan mutanen?
To, alhamdulillahi, wannan abu abu ne wanda muka sani ga gwamnatin APC, da shi ta kware, da shi take yi. In ka tsaya ka lura, ita wannan hidima da aka ɗauko, an je university ɗina ana neman a je a nemo hanyar da za a ce an kama ni da sa takardun da ba nawa ba, an kasa samu. Duk wuraren da za a je a samu wata damar da za a zo a ce an kawo ta, ba a same ta ba, wadda wannan damai babu ita. INEC constitution na ma'ana kundin tsarin mulki na ƙasa bai ba da dama ba su samu yadda suke so a kan tsarin da suke yi. Yadda kuma suke ɗauko don saboda su ne masu kula da rekod ɗinmu, to su sani da cewa in sun ɗauki wannan ai akwai kuma tsarin Allah. Of course, akwai wanda suka ajiye wanda shi ne wanda yake ES na Katsina Local Government, LEA, Local Education Authority, wanda shi ne ke yi masu hidimai neman yadda za a ɓoye rekod ɗin mutane daga makaranta. Ma'ana duk abin da ya shahi rekod ɗina makaranta sun yi amfani da shi, ya je ya ɗauka ya ɓoye. Sun yi constituting ansar da za su aika ma kotu Ce wai record ɗina na makaranta ba daidai yake ba. Sun manta da cewa Aminu da suke shari'a da shi ko kuma za su fara shari'a da shi, kuma sun manta da bawan Allah ne ni, ban zalunci kowa ba kuma ban sa a zalunta ba. Lokacin da ne takara 2019, aka wannan aka shi zaɓe aka ba wannan Salisu Ire Isansi, ban kai shi ƙara ba, ban taɓa hidin maganar da ta za ta ɓata sunan Salisu Ire Isansu ba, ban kuma je na kai ƙorafi ga kowa ba. Yadda aka ce shi ne hakan na tattara ya nawo ya nawo na ci gaba da hidimata. Ban kuma kallin Salisu Ire Isansu ba a matsayin wanda ya zalunce ni ba. Ban ce ni by all means ba, ban yi tawakkali ba, ban ƙi tawakkali ba ga Allah na ce ni sai na dawo na anshi kujera ko ta halin kaka. Shi yasa wannan haƙurin, Allah ya ce inna Allah ma'a sabirin. Haƙurin da ne shi yasa Allah ya kawo wannan dama na yi ma wannan mutum ne kayi irin kayin da ake kada shanuwa a yanki ƙasa. Abin da ne mashi kenan, na kada shi zaɓe, na kuma an shi certificate ɗina na zaɓe, kuma insha Allah zan zo in yi mutanen al'ummar Katsina abin da shi bai taɓa yi musu ba.
To alhamdulillah honorable, wani sako kake da shi da al'ummar jihar Katsina baki?
To, saƙon da nake da shi ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya shine ina son mutanen da suke jin ƙorafe-ƙorafe ko kuma suke jin maganganu, Sani Aliyu Ɗanlami ya tafi yana ta bi yana gathering information da zai aika kotu don a ce ba ni ne na ci zaɓe ba ko kuma na yi amfani da takardun da ba nawa ba, su san da cewa wai ni ilimin boko a haihuwa ta aka yi cikin shi. Wa'anda suka kawo ilimin boko a Katsina, kakana wanda ya haifi mahaifina shine Malam Dan Malam Karofi, shine wanda ya haifi mahaifina. Makarantu duk da ke kewaye da gidanmu makarantu ne wa'anda ko da rarrahe zai iya shiga ya shiga makaranta. Kuma na gode ma Allah, duk lalabe-lalaben da aka yi an ƙare akan magana primary school, wanda primary school ko almajiri aka kawo shi yawon bara yana zuwa ya primary school. To na gode ma Allah da abin da suka bijiro da shi abu ne wanda mutanen Katsina ba za su yarda da shi ba. Kuma ina son in tabbatar ma mutanen Katsina ina nan dai ina godiya ga abin da suka yi mana na halarci na zaɓe na a matsayin wanda zai je masu wakilci. Wannan kuma da ke son ya wakilci by all means, by all means yake so sai ya zama member na House of Reps. Kun san shi, kun san halin shi, kun san kuma irin abin da ya sa a cikin zuciyar shi Allah ya bashi dama, wanda dalilin zuciyar shi ce Allah ya kalla ya bashi. Ina son in tabbatar muku ni mutum ne mai tawakkali, kuma ina amfani da shari'a, ina amfani da kaddara mummuna da kyakkyawa wadda daga wurin Allah suke tahowa. Kuma na kasance mai biyayya ga iyayena da suka bani tarbiyyar ɗaukar tawakkali, ɗaukar kowace irin rayuwa na samu kaina. Ina tabbatar ma mutanen Katsina kada su sama kansu komi, wannan abun is a childish. Aminu Chindo babu yadda za a yi Sani Ɗanlami ya defeating nashi ta hanyar da ya ɗauko. Ina son in tabbatar muku na san abin da yake ciki, na san tsarin da suke yi, kuma Allah na kallo, kuma ni ma ba kwance nake ba. Na kuma gode ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah honorable, mun gode ƙwarai.